Rage ma maman Safiya mai tambayoyi guda biyu. Malam, tana magana akan mutumin da ya saki matarsa a saki ɗaya, ta yi wani auren ta fito, da suka koma kuma ya kuma yin saki biyu. Afwan. To yanzu yana son mayar da ita, an ce mishi babu aure, to suna tambaya akwai igiya aure ko kuma?
A'a, babu ai. Ai wancan ɗayan za a lissafi da shi. Don haka wannan biyun ya zama ciko ne.
Na'am.
Ya zama ciko ne. Don haka ba batun yanzu ya mai da ita sai bayan ta yi wani miji kuma daban.
Na'am. Na'am.
In sha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To kafin wata waya ta shigo bari mu sake ko Na'am.
Saboda adadi ya cika. Eh, adadin damar da yake da ita ta cika yanzu.
Na'am, shine marratani fa imsakun bi ma'rufin ko na'am.
Fa in ɗallaqaha fala tahillu lahu min ba'du.
Fala min ba'di hatta tankiha zawjan ghaira.
To yanzu tunda ukun ta cika fala tahillu lahu.
Na'am.
Fa in ɗallaqaha thalithan kenan.
Na'am.
Wancan marratani lahu kenan, yana da dama.
Yawwa.
To fa in ɗallaqaha thalithan to fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra.
Ɗaya, aha. Na'am. Malam, ya kamata mu ɗan ƙara waiwaye akan abin da ya shafi wannan matsala ta saki. Subhanallah, kamar wani ibtila'i yake faruwa so da yawan aka yi saki uku sai ka kuma an yi wata sabuwar ɗamfaruwa da shaƙuwa da kuma wahalar da malamai. To ya za a yi, akwai yara, ya za a koma da sauransu. Malam, me za a Na'am?
Wani ma ukun zai yi. Wani ma ukun zai yi sannan mu dawo yana eh sai dawo kuma yana neman mafita.
A kalma gaba ɗaya ma yana nadama. Kai, subhanallah.
Duk dai rashin bin shari'a dai shine.
Na'am, na'am.
Eh, idan mutum zai bi shari'a kada yayi wannan sakin na bida'a.
Eh, kar ya yi Na'am.
Ya bi matakai da shari'a ta ce. Kada ya sake ta. Ba sai an bi matakai. Na kuma in akwai matsala su su yi ƙoƙari su fahimci juna.
Su ɗinke. Na'am, na'am.
In ya gagara,
Hakaman min ahli wa hakaman min ahliha.
to, to a turo wakilai nasa da kuma waliyanta a zo da fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
Na'am. Min ahliha.
Don aka bi wannan matakin, ka gani ko?
Allahu akbar. Na'am, na'am malam.
To sannan abu ya gagara, in ya tashi sai ya ɗaya, ɗayan kuma a bisa abin da aka ce kada ya yi tana cikin ainihin jini sai ta samu tsarki, tsarkin kuma da bai kusance ta a ciki kuma in zai yi ɗaya sannan kada ya biye mata da wani sakin.
Na'am.
To duk wa'innan in aka bi to insha Allahu sai ka ga gyaran da ake so sai ya samu.
Na'am.
Sa'annan kuma ba za a zo ana nadama ana tashin hankali.
Na'am.
Sa'annan wani abu da yake janyowa dama in ya zama akwai zalunci a cikin zaman.
Na'am malam. Na'am.
Wataƙila akwai wanda yana zaluntar wani a cikinsu, ko shi mijin ko matar, sai kuma wani zaluncin nan an zo an jarrabe shi da ba duk ido ya rufe ba abin da yake kalla illa wannan.
Na'am.
Wannan mun gani ba ɗaya ba biyu ba. Gani ko su zo da kansu suna kuka suna abun nan suna bin hanyoyi daban daban ya za a yi a yi gyara, ya za a yi a koma.
Subhanallah.
To saboda me? Saboda duk an saki ƙa'ida.
Ƙa'ida. Na'am.
Eh, za a bi ƙa'ida ta shari'a da izinin Allah za a samu sauƙi.
KTV3 tafarkin rayuwa.